ما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ليتفقهوا.
Subhanallah. Akarmakallah. Kaman wannan bayani da kai a wannan gaba, sai na ga wani abu wanda muna zan ce Allah da ya kiyaye. Kusan yadda ka ba da wannan labarin, sai na ga kaman tarihi yake so ya maimaita kanshi a wannan ƙasa namu na Najeriya. Ba don wani abu ba, saboda na lura tun da daɗewa malamanmu sun yi bacci. Su je suna ɗauko abubuwan da ba shi da mahimmanci, yau su ne muƙabala a kan kaza, yau maganan takalman Annabi, gobe wannan kaza, an kai ƙaran wani kaza. Yanzu sai gashi fastoci biyu ne ko ɗaya ne ko biyu zan ce suka taso da murya babba, gashi yanzu sun kawo mu cikin halin da muke ciki, wanda idan na kalla sai na ga kaman sakacin da wa'ancan suka yi a Andalus, kamar shi ne malamanmu suke neman su yi a wannan lokacin. To ya abin yake ya ce?
Tayyib. Kamar yadda na gaya maka, na kwatanta maka yanayi. Na kwatanta maka yanayi, kusan scenario ɗaya ne ake rayuwa a kan shi. Mu da Andalus. Scenario ɗaya ne ake rayuwa a kan shi. Domin in ka tsaya ka duba matsalolin da suke gabaninmu sun wuce a tsaya ana gaddama cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtun ko ghair makhtun, domin baya cikin sharaɗi na imani.
Gaskiya ne.
Baya cikin sharaɗi na imani. Har yanzu Kano ba su kashe wannan rigimar ba, kuma suna ta ƙara bankaɗo wasu abubuwa suna kawo maka.
Subhanallah.
Kuma cikin misali abubuwan da wa'yancan suka je suka faɗa, su matakin da American suke so su ɗauka shine akwai garuruwa 12 da suka ƙaddamar da shari'ar musulunci. Suna so za su tasa su gaba. Kaga jihar Kano tana ciki. Ƙoƙarin gaddama akan wannan abun, za a zo hizbar da take hana saɓon Allah, take hana baɗala, take hana abubuwa da yawa. In ba su yi wasa ba, hizbar nan za a zo a rasa ta.
Wannan
Suna nan suna rigima akan abin nan, ka ɗauko hadisi ko da hadisi an ce ma maudu'i ne, ko an ce abin nan, duk yanzu ba ma maganar wannan abin nan domin baya cikin abin da in ka je lahira Allah zai
Allah zai tambaye ka. Na'am.
Yin imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Su suna can suna ta shiri akan har suna iya kai ƙara kaza kaza kaza, alhalin kowa ya sani victims na insurgency a Nigeria musulmai sun yawa a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Yanzu har mutumin da ke Filato zai ce wai musulmai, wai musulmai na mai genocide.
Wai Subhanallah.
Su ne suka tara masallacin Idi, suka kashe musulmai, suka gasa naman musulmai.
Sosai. Kai. Wanda kuma duniya ta gani a lokacin ba.
Duniya ta gani.
Amma duk saboda ba mu da murya.
Matsalar mu da duniya ta gani. Sannan mutane sun je maulidi suna dawowa, aka tare su aka kashe su a mota. Wasu za su je ɗaurin aure aka kashe su. Wanda ke wannan gari shi ke ce maka
Ana genocide.
Ana genocide. Su ɗinnan da aka kama shekarun baya, aka kama jirgin fasto cike da kuɗi da makamai a South Africa, su ne har suke da baki su kalli wani malami a yanzu a cikin musulmai saboda yana cewa ga hanyar da za a bi a zauna lafiya, su kira shi ko ɗan ta'adda ko na makamancin haka.
Subhanallah.
Wannan baccin da muke yi, wannan baccin da muke ji shi ya kai mu ga wannan hali, kuma shi sa muka samu kanmu a cikin wannan rayuwar da muna buƙatar saita al'ummar mu. Domin akwai abubuwa guda biyu wanda sun riga sun mana katutu. In ba mu cire su ba, har abada halin da muke ciki za mu dawwama a ciki. Domin akwai bambanci mai yawa tsakaninmu da su. Na farko kaga ilimi, jahilci. Jahilci, ba ma karatu.
Gaskiya ne.
Addini da
Da zamani.
Addini da zamani, sannan talauci. Duk da talaucin kusan ya taimaka wajen rashin ilimi. Ya taimaka wajen rashin, dan yanzu karatu ana yin shi ne da alatu na karatu.
Ba wai haka kawai mutum zai zo na aji da biyu ba, a'a, akwai abubuwa na karatu. Sannan environment ɗin da ake karatu a duniya ma an riga an mana nisa da waye. Ko makarantun da ke kudu suna da bambanci da wanda ke arewa. Ka je kudu ka gani, yaran da suke cin WAEC, suke cin JAMB, za ga daga makarantun gwamnati suke, ba wai daga private makarantu.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Amma ka je makarantun ka gani, ba ma malaman, ba kaza, ba kaza. In sun tashi sai su kai 'ya'yansu waje su yi karatu, sun tashi su kaza, su kaza.
Gaskiya ne.
To wannan yanayin da muke ciki, jahilci ga talauci da aka buga mana muke rayuwa a cikin shi. Wanda cikin hadisi, ko da yake da'ifi ne, Allah ya ana cewa manzon Allah ya ce kadal faqru an yakuna kufran. To kai, al'ummar da aka same ta da talauci, aka same ta da jahilci, ko me ka bata ba za ta yi ba.
Sosai.
Shi yasa wannan da suke magana suke cewa wai Islamic militia, suna magana akan Fulani. Shine ake ba su raddi. To mutumin da bai sallah, yake shan giya, yake shan ƙwaya, yake Bai san Allah ba.
Bai san Allah ba ma.
In ka kada shi da Allah ma, shi bai ma san Allah balantana mai tasiri. Shi ne kake cewa yana kashe ka, yana yaƙi ne saboda musulunci. Kuma aka ce to tunda ana dangana shi da musulunci, ka bari a shiga a karantar da shi musulunci, a bashi musulunci. Kuma nan ma kana faɗa kana cewa ɗan ta'adda sai Wani abu.
Ɗan ta'adda.
Kuma wannan abun kowa ya san cewa abu ne mumanhaj, an fara shi. Cikin abubuwan da aka faɗa 2014, ga bidiyo nan dakta ya saka, na ga da yawa sun gani, ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba, har jami'an tsaro na ƙasa ma manyan gaba ɗaya ya sa musu sun saurara sun ji. Ana faɗan cewa ga ita inda matsalar ta fara. An shiga an kakkashe Fulani, an ƙona rigagensu.
Subhanallah.
Kuma ba zan manta ba, akwai wani Ramadan kan shi na ji tsohon gwamnan Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero, yana faɗan cewa abin ya fara a gaban idansa, abin ya fara ana cattle rustling, ana satan shanu, ana waye, ana waye. Abin ya zo ya zama haka.
Subhanallah.
Aka zo aka ce to wannan mas'alar local mas'ala ce, bari a yi solving ɗinta a mahalliyan, a solving ɗinta a yanda take a local. Al'ummar mu kuma mu ɗinnan da jahilci da talauci mai yawa, mu muke yakan abu.
Abin takaici.
Shekara 15 an kasa gama da Boko Haram.
Haka yake.
Idan suna fitinan mutane. Yanzu ga wannan sun zo, an samu wani strategy da za a bi a canza musu. Gashi nan an je an gina musu makaranta, sama da mutum 600, sama da 600 ma sun shiga suna karatu suna waye. An je an musu magana, suna ƙoƙarin su aje makamai. Akwai wanda a wajen sun rabe sun ce sun bari, amma kai kana cewa wai a shiga a kashe su.
Kuma abin
To ka san sadda za a gama
يفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.